أشرف الأنبياء وآله الغر الميامين وأصحابه الهداة المهتدين رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. اللهم ثبت جناني وأجر الحق على لساني، وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم، وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات، وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته لدنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. Mun yi babi da yake magana akan kyautatawa makwabci, sai aka shiga aka yi magana akan biyayya da da'a da kyautatawa mahaifa. Aka ci gaba aka zo aka yi bayanin mummunar aƙiba da take da alaka da rashin da'a da biyayya ga iyaye. Aka kuma zo aka tuna mana abun da baya zuwa cikin tunani da wuri, ko kuma abun da akan iya manta shi, na cewa yana daga cikin biyayyanka ga iyaye ka kyautatawa abokansu, ka kyautatawa danginsu, ka kyautatawa makusantansu, ka kyautatawa amma abota ƙaunansu. Duk wanda dai sun faɗa wa iyayenka a rai, ko da bayan ransu ne, kyautata musu yana daga cikin biyayyansu. Hakan ko baya zuwa cikin tunani da wuri. Sai ya zo ya kammala mana da babin da abu muhimmi, inda ya kawo mana labarin sahabi wanda ya kasance ya sadaukar da rayuwansa, ko kuma ya kasance mai hidimtawa sahabbai iyaka hidimtawa, saboda ganin yadda suka hidimtawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma ya ɗauki hakan sabilin ko kuma hanya ce ta hidimtawa manzo sallallahu alaihi wasallama. Bi ma'ana ya kasance mai yin haka don ya karrama manzo da haka, ya karrama su, ya karrama manzo da karrama wanda suka karrama shi. Idan muka duba yadda ya jera, ya fara da makwabci, sai ya hauro abin da ya fi hakan tsanani, ya ƙara kunco abin da yake da tsanani fiye da haka, wato rashin biyayya da ɗa'a, sai kuma ya ƙara bujiro mana da wani abun da wala Allah a manta ba a yi la'akari da hakan ba, kuma falala da yawa ya wuce. Sai ya zo kuma ya zo mana da matuƙa biyayya ga manzo sallallahu alaihi wasallama ta hanyar mutunta ahalinsa. Alin manzo sallallahu alaihi wasallama, mutunta su yana daga mutunta manzo sallallahu alaihi wasallama. Girmama su yana daga girmama manzo sallallahu alaihi wasallama. Kasancewa tare da su yana daga kasancewa tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kasancewa hadisai da dama sun yi ishara da cewa waɗannan yi musu yi wa manzo sallallahu alaihi wasallama ne. Kamar hadisi na manzo sallallahu alaihi wasallama da yake maganan Fatimatu bid'atun minni, faman aghdabaha faqad aghdabani, wa man aghdabani faqad aghdaba Allah. Sayyidatuna Fatima da take ya gare sa kuwa uwa ga Sayyidina Al-Hasan da Al-Husain, ta kasance wajen manzo sallallahu alaihi wasallama a wannan ma'auni da yake magana, ya ce Fatima sashe ne da gani, wanda ya ɓata mata rai to fa ya ɓata mini ne, wanda ya ɓata mini rai ko fushin Allah za ta tabbata a gare sa. To kaga idan ka duba shi da ido da kuma ma'auni irin na al-mafhum, za ka samu cewa bi ma'ana wanda ya faranta mata ya faranta mishi ne, wanda ya faranta mishi kuma ya samu yardan Ubangiji ta'ala ne. To wannan hadisai ko kuma wannan babi da ya kawo shi a nan, babi ne da yake nuna daraja da kima na alu baiti Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama. Babi ne da yake magana akan tauƙirinsu, akan kuma girmama su, akan kuma cewa su amana ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma su nauyi ne daga cikin nauyi da manzo sallallahu alaihi wasallama ya bari. An ambace su da nauyi saboda girman sha'anin da girman lamarin. Gona ne da yake da alaka da girmama addinin Allah, gona ne da yake da alaka da ɗaukaka manzo sallallahu alaihi wasallama, gona ne da yake da alaka da kimanta sha'anin manzo sallallahu alaihi wasallama. Ya ce babu ikrami ahlu baiti rasulillahi sallallahu alaihi wasallama wa bayanu fadlihim. Wannan babi ne da yake magana akan karrama alu baiti rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, alayen gidansa, wato alayensa, Allah ya kara musu yarda, wa bayani fadlihim, da kuma bayanin falalansu. Magabata idan kun duba za ku ga suna da girmama alaye na manzo sallallahu alaihi wasallama. In ka ga sun ambaci kamar sunan Sayyidatuna Fatima, kaga kawo a cikin littattafai na hadisi kana samun Sayyidatuna Fatima, zaka ji an ce mata alaihi salam. Ka zaka ga a su asiyar na Siyar A'lam an-Nubala har na Az-Zahabi, idan ka duba zaka samu irin su Sayyidina Ali Zainal Abidin, irin su Sayyidina Muhammad al-Baqir, zaka ga ainun na ishara ga alaihi ko kuma alaihi musallam. Wannan duka saboda daraja ne da kuma ɗaukaka da Allah ya musu, kasancewa su jini ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma fa ba kowaye yakan tunanin haka ba, Allahumma illa ulul albab. Ya fara da ayan nan da yake cikin Suratul Ahzab, ya ce inna ma yuridu Allahu liyudhhiba ankum ar-rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tathhira. Wa qala ta'ala wa man yu'azzim sha'air Allahi fa innaha min taqwal qulub. Innama yuridu Allahu liyudhhiba ankum ar-rijsa, haqiqa Allah na son ya gusar da datti ga barinku. Allah yana so ya gusar da duk wani dauda, duk wani abun da ya kauce wa ɗahara, duk wani abun da ya kauce wa tsarkaka, duk wani abun da yake da alaka da shakku, duk wani abun da ya kauce wa yaƙini, duk wani abun da yake na shaidani ne, Allah yana mai gusarwa daga gare su. Ya ce wa yutahhirakum tathira, kana ya tsarkake ku muntahan tsarkakewa. Sai ya ce wa man yu'azzim sha'air Allahi fa innaha min taqwal qulub. Zibu ayan ta fara da zalik, wato haka yake kamar yadda aka faɗa. Wa man yu'azzim sha'air Allahi, duk wanda ya kasance mai girmama alamomi na addinin Allah, to wannan girmamawa ga alamomi na addinin Allah nan nasa, innaha min taqwal qulub, hakika ita daga tsoron Allah ne. Wato girmama wannan nasa ga alamomi na addinin Allah na nuna cewa shi ma'aboci tsoron Allah ne. Wa an Yazid ibn Hayyan qala انطلقت أنا وحسين بن سبرة وعمرو بن مسلم إلى زيد بن أرقم رضي الله عنهم، فلما جلسنا إليه قال له حسين: لقد لقيت يا يزيد خيرا كثيرا، ورأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم، وسمعت حديثه، وغزوت معه، وصليت خلفه، لقد لقيت يا يزيد خيرا كثيرا، حدثنا يا يزيد ما سمعت من رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال: يا ابن أخي، والله لقد كبرت سني وقدم عهدي، ونسيت بعض الذي كنت أعي من رسول الله صلى الله عليه وسلم، فما حدثتكم فاقبلوا، وما لا فلا تكلفونه. ثم قال: فلا تكلفونيه. ثم قال: قام رسول الله صلى الله عليه وسلم يوما فينا خطيبا بماء يدعى خماء بين مكة والمدينة، فحمد الله وأثنى عليه ووعظ وذكر، ثم قال: أما بعد، ألا أيها الناس، فإنما أنا بشر يوشك أن يأتي رسول ربي فأجيب، وأنا تارك فيكم ثقلين، أولهما كتاب الله فيه الهدى والنور، فخذوا بكتاب الله واستمسكوا به. فحث على كتاب الله ورغب فيه، ثم قال: وأهل بيتي، أذكركم الله في أهل بيتي، أذكركم الله في أهل بيتي، أذكركم الله في أهل بيتي. فقال له حسين: ومن أهل بيته يا زيد؟ أليس نساؤه من أهل بيته؟ قال: نساؤه من أهل بيته، ولكن أهل بيته من حرم أو من حرم الصدقة بعده. قال: ومن هم؟ قال: هم آل علي وآل عقيل وآل جعفر وآل عباس. قال: كل هؤلاء حرم الصدقة؟ قال: نعم. رواه مسلم. Yazid bin Hayyan yana ba da labari ya ce: انطلقت أنا وحسين بن سبرة وعمرو بن مسلم إلى زيد بن أرقم رضي الله عنهم. Waɗannan Yazid bin Hayyan da Subra da Amru bin Muslim da Hussein bin Subra da Amru bin Muslim sun tafi wajen Yazid, sun tafi wajen Zaid bin Arqam, Allah ya kara musu yarda. Suka je majalisinsa, ya ce: falamma jalasna ilaihi, da muka zonna cikin majalisinsa, qala lahu Husainun: laqad laqita ya Yazidu khairan katira. Ya Yazid, ai kai Allah ya maka alheri, ko kuma ka sami alheri da yawa. Ra'aita Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, kaga manzo tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Wa sami'ta haditha, kaji zancensa. Ghazauta ma, kuma ka fita yaƙi tare da shi. Wa sallaita khalfa, kuma ka yi sallah bayansa. Laqad laqita ya Yazidu khairan kathira, ai ya Yazid, alheri da dama ka samu. Haddithna ya Yazid ma sami'ta min Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. To muna bukatan daga gare ka mu ji daga gare ka abun da ka ji daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Ya ambaci a nan ganin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama alheri ne, ji daga gare shi alheri ne, tsayuwa tare da shi wajen ƙarfafa addinin Allah, wajen kare addinin Allah alheri ne, sallah a bayan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama alheri ne. Kai a ƙarshe ya ce, ai kai ka tara alherai da yawa. Kuma haka yake. Kaga shi mumini a koda yaushe ba abin da yake buƙata kamar ya kasance na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, kamar ya samu yardan manzo sallallahu alaihi wa sallama, kamar ya kasance ya ga manzo sallallahu alaihi wa sallama. Duniyansa yana tare da manzo, lahiransa ma yana tare da manzo sallallahu alaihi wa sallama. Abun faɗan shi ya zama abu ne wanda yake da asali tacecce daga manzo sallallahu alaihi wa sallama. Abun aikatawansa ya zama tacecce wanda ya zo ne daga manzo sallallahu alaihi wa sallama. Kai rayuwansa ga baki ɗaya ta dunkule ta koma haske, bi haisu duk wani taharrukin shi taharruki ne da yake da asali mausulun bihi sallallahu alaihi wa sallama. To wannan idan mutum ya samu, lalle ya samu falala. Su waɗannan sahabbai Allah ya musu falala bi haisu zukata masu kyau da suka dace da manzo sallallahu alaihi wa sallama zukatansu ne. Shi yasa aka zaɓe su, aka aje su tare da manzo sallallahu alaihi wa sallama. Saboda idan an ce wa al'umma ku yi koyi da Alkur'ani, ba za su san yadda za su yi koyi da Alkur'ani ba, sai aka zo da manzo. Zukata da suka dace da zaman nan, zukata da suka dace da su kasance tare da manzo, zukata da suka dace da su yi wannan koyin kuma su tafi da wannan tafiya da Allah ya umurta a tafi a kansa. Sai ya kasance zukata ne na sahabbai sai suka kasance a wannan wajen. Daga nan fa babu mumini da rayuwansa ba a ɗaure take da rayuwa da na sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba. Kowane mumini rayuwansa a ɗaure take da rayuwansu, bi haisu sun zama tamkar madubi ne, ka hange su, in kana da kyau ka gyara, ka ƙara kyanka. In kuma akwai matsala tattare da tafiyanka, sai ka duba ka ga yadda suke da wannan, ya suka yi koyi akan abun da kai ka kauce masa, sai ka gyara kurakurenka, ka tafi a irin manhajin da suka tafi da shi. Saboda haka sahabbai kimansu azimun yake, kuma falalansu azimun yake. An rawaito a kansu: "Ashabi kan nujumi bi ayyihi muqtadaitum ihtadaitum." To a nan wayannan sahabbai ɗin nan, wayannan tabi'ai ɗin nan da suka zo sun bar mishi ƙofa a buɗe. Ba su ce mishi mun zo buƙatan matsala kaza ba, ko kuma mun zo fahimtan maudu'i kaza. Suka ce masa, mu muna so mu ji ko menene daga gare ka wanda ya zo daga shi Sayyidina alaihi salatu wassalam. Bi ma'ana muna buƙatan kawai ma'idan nan ko kuma wannan zaman nan ta haskaka, ta turaru da abun da ya zo daga gare shi alaihi salatu wassalam. Sai ya ce da su: "Yabna akhi, ya kai ɗan ɗan uwana." Kuma ba lallai ba ne ya zama ɗan ɗan uwansa, saboda su tarbiya da suka samu a wajen manzon Allah, duk wani mumini naka ne, duk wani mumini ɗan uwanka ne. Wanda yake da ƙaramin shekaru, akwai shekaru mai rata tsakaninku, kana mishi kallon ɗan ɗan uwanka ne, ko kuma ka kira shi da ya kai ɗana. Sai ya ce: "Laqad kabirat sinni, shekaruna sun yawaita, wato na tsufa. Wa qaduma ahdi, sannan kuma wannan zama da kuma majalisi da kuma kasancewa tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallaman nan ya ja lokaci, wato qaduma ahdi bihi alaihi salatu wassalam. To idan ka hada akan wannan tsufa na ɗin nan, zai baka me? Wa nasitu ba'd allazi kuntu a'i min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Hakan ya sa na manta wasu abubuwa da na ji ko kuma na haddace daga wajen manzo sallallahu alaihi wasallama. Haka ɗabi'an mutum yake, idan shekaru sun ja yana iya kasancewa cikin rauni. To yana bayani ne a irin rauni na mutane da suka manyanta. Sai ce: "Fama haddathukum faqbalu." Idan kun ji na baku daga cikin abun da ban manta ba, cikin abubuwan da na ji daga gare shi sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, faqbalu, ku amsa ku karɓa. Wa ma la fala tukallifunihi. Idan kuma kun ji ni na yi shiru, to kada ku ɗaura mun nauyin a dole dole na gaya muku ko kuma na zo muku da shi. Wato uzuri ne na kasancewa na manyanta, na tsufa tattare da ni. Abun da ban manta ba, to fa lalle zan isar muku da shi. Abun da kuma kuka ji na yi shiru a kai, to kada ku ɗaura mun nauyin na isar muku da shi. Sun maƙala, sai ya ce da su: "Qama Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yawman fina khatiba bima'in yud'a Khumma'a bayna Makkata wal Madina." Akwai wani lokaci da manzo sallallahu alaihi wasallama ya tsaya tsayuwa na mai yi mana khutuba a wani waje da yake da tafki na Khumma'a ko kuma Ghadir Khumma'a. A wannan wajen yana tsakanin Makka ne da Madina. Fahamidallah, ya gode wa Allah, wa athna alaihi, ya kyautata yabo gare sa, wa wa'aza, ya wa'azantar da mu. Wa'azi idan an faɗe ta tana ɗaukan abubuwa guda biyu, gargaɗi da kuma tunatarwa, kuma tana ɗaukan kwaɗaitarwa zuwa abin da mutum yake raja'insa, sannan kuma tana gargaɗi daga duk wani abun da mutum yake tsoronsa. Bi ma'ana kamar a aje ka ne a tajalliyat da yake tsakanin alkhawf war raja. Ya ce wa zakkara, kana ya tunatar da mu. Thumma qala amma ba'du, bayan haka ya ce amma ba'du, abin da ya biyo bayan kenan godiyansa da kuma yabonsa da kuma wa'azinsa Da tunatarwansa ya zo da wannan amma badu, wato bayan wannan abin da na gaya muku na tunatarwa da wa'azantarwa, gargaɗinsa da kuma kwaɗaitarwansa. To ga wani kalima muhimmiya da nake so ku aje hankalinku a kanta. Shi yasa ya fara da ala, wato ku saurara. Ayyuhan nasu, ya ku mutane. Fa innama ana basharun yushiku an ya'tiya rasulu rabbi fa ujib. Hakika ni mutum ne, iris jakadan Allah ya zo domin amsan amanan Allah na amsa masa. Bimana iris mala'ikan mutuwa ya zo ya amshi amanar Allah. Wato wannan wa'azi ne da yake a zaman wasici, wato wasiya na manzo sallallahu alaihi wasallama ga al'umma. Mutum yana ba da wasici wanda ko da bayan intikalinsa ne a kasance masu aiwata wannan wasici. Bimana ba abu ba ne wanda yake na wasa, abu ne wanda za a yi riko da gaske. Kamar yanzu ko da mahaifinka ne ya maka wasici, ɗan uwanka ne ya maka wasici lokacin da zai bar duniya, ya ake kiranka, ya shari'a ta neme ka da kai riko da wannan wasici? To fa ma baluka bi wasiyatin minhu alaihi salatu wassalam. Lalle lamarin da girma yake. Yace wa ana tarikun fikum thaqalain. Yace hakika ni na bar muku nauyi guda biyu. Ya kira su da nauyi saboda girman sha'aninsu. Suna da nauyin gaske idan mutum bai yi la'akari da su ba, bai himmatu da ba da haƙƙinsu ba, bai himmatu da kyautata biyayya ko kuma kyautata mu'amala da su ba, kuma suna da sauƙi liman yassara Allahu alaihi, ga wanda ya riƙi wato a wasici na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma ya kasance ya riƙi igiyar Allah, kuma ya riƙi wato wannan abun da la haula wala quwwata illa billah. Domin a cikin hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa ihfazillaha yahfazuka, ihfazillaha tajidhu tujahaka. So kiyayewanka shi zai sa ka samu sauƙin tafiyar da su, sauƙin ba da haƙƙinsu, sauƙin isarwa da zai kai ka zuwa yardan Allah subhanahu wa ta'ala. Ya ce awwaluhuma, na farkonsu cikin abubuwa nauyi guda biyu da ya bari, kitabullah, littafin Allah, alƙur'ani mai girma. Fihi alhuda wan nur, cikin wannan littafin akwai shiriya, akwai kuma haske. Duk wani shiriya ya tattaru cikin Alƙur'ani mai girma. Babu wani hikima, babu wani shiriya, babu wani abun da yake na da'a, babu wani abun da yake cikin littattafai da aka saukar su a can baya kamar Attaura da Zabura da Injila da kuma Suhufu Ibrahim da Musa, babu hikima da ya shafi waɗannan abubuwan nan gabaki ɗaya face an zuba su a cikin wannan Alkur'ani mai girma. Saboda girmanta da girman sha'aninta, in ka biɗi shiriya to baka da na biyun wannan Alkur'anin nan. Ya ce wan nur, kuma haske ne, haske ne da zai haskaka maka wannan rayuwan, haske ne da zai haskaka maka izuwa birnin yardan Allah, haske ne da zai haskaka maka siradi, haske ne da zai haskaka maka lahiranka, haske ne da zai haskaka maka kabarinka. Saboda haka ka yi riko da shi. Shi yasa ya ce fakhudhu bi kitabillah, wato ku yi riko da wannan littafi mai girma, Alkur'ani kenan. Sannan kuma wastamsiku bihi, wato ku nema daga kawunanku riko da wannan Alkur'ani mai girma. Fahatha ala kitabillahi, sai ya zaburar da mu kan riko da Alkur'ani mai girma. Wa raghaba fihi, kana ya kwadaitar da mu riko da Alkur'ani mai girma. To kaga anan ya nuna mana Qur'ani shirya ne, Ƙur'ani haske ne, Ƙur'ani shine abun da ya kamata ka yi riko da shi, ka yi sa khairu jalis, khairu sahib, ka yi sa kamar shine kundinka wanda babu abun da za ka yi fitanka da shiganka face ka ɗebe shi daga cikin wannan Alƙur'ani mai girma. Kana kuma mu nemi daga kawunanmu riko da wannan Alƙur'ani mai girma. Sannan kuma muna zaburar da ‘ya'yanmu, iyalinmu, makusantanmu a cikin zama da za mu yi, ya zama masu zaburarwa da kwaɗaitarwa bisa wannan Alƙur'ani mai girma da abun da Alƙur'ani mai girma ya zo da shi. Sai ya zo kuma yake ambatan nauyi na biyu da ya bari, wanda yake wasici da a ba da haƙƙi a kuma kasance masu biyayya da kuma tafiyar da su bisa neman yardan Allah da manzonsa. Ya ce wa ahlu baiti da kuma ahli baitina. Ya ce udhakkirukumullah fi ahli baiti. Ya ce ina tunatar da ku, ina mai tunatar da ku, wato ina mai tunatar da ku, ina mai wa'azantar da ku akan da'ar Allah wajen karrama alu baiti nawa, wajen isar musu don neman yardan Allah, wajen duba su dan ni alaihi salatu wassalam. Ya ƙara maimaitawa ya ce udhakkirukumullah fi ahli baiti har sau uku. Faqala Husayn, sai Husayn a nan ya ce wa man ahlu baitihi ya Zaid? Sai ya tambaye sa su wane ne alu baitin manzo sallallahu alaihi wa sallama, wanda a nan yake kira da yake tunatarwa gare su, yake wa'azantarwa a kansu, yake maganan a ba da haƙƙinsu kuma a tsaya da su a karrama su da kuma bayanin falalansu. Ya ce alaisa nisa'uhu min ahli baiti, shin iyalansa suna cikin ahla baitinsa? Sai ya ce nisa'uhu min ahli baiti. Ya ce eh, iyalinsa suna daga cikin ahli baitinsa, walakin amma ahli baitinsa da ake magana a nan man hurima sadaqata ba'da, su ne waɗanda aka haramta musu sadaka bayansa. Wa man hum? Sai ya ƙara tambayansa ya ce wane ne su? Qala hum alu aliyin wa alu aqilin wa alu ja'farin wa alu abbasin. Qala kullu ha'ula'i hurima sadaqa. Qala na'am, rawahu Muslim. Yace su ala baitinsa da ake ambatansu a nan su ne wanda aka haramta musu sadaka. An haramta musu sadaka saboda sadaka dauɗa ne na tsarkaka mutum. Mutum idan ya cire sadaka, wato ya cire dauɗan da yake tattare da shi na abun da ya kwasa na zunubai, wato ya nemi tsarkaka daga wajen Allah. Saboda haka an hana ala baitin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama su kasance wato masu cin wannan sadakan nan. Sai ya ce su wane ne waɗannan? Sai ya ce alu Ali, wato alayen Sayyidina Ali kenan bin Abi Talibin karramallahu wajha, wato jikokin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta Sayyidatuna Fatima da kuma yaran Sayyidina Ali wanda suka kasance ba ta Sayyidatuna Fatima ba, su ma sun shiga ciki tunda an ce ala Ali ne. Wa alu Aqilin, sai kuma al Aqil. Shi Aqil shi ma dan uwa ne ga Sayyidina Ali karramallahu wajha, Aqil bin Abi Talib shi ma dan uwa ne, alayensa wato ‘ya'ya daga gare su su ma sun shiga ciki. Wa alu Ja'farin, sai kuma al Ja'far shi ma dan uwa ne ga Sayyidina Ali bin Abi Talib, wato Ja'far bin Abi Talib, wanda kissansa yana cikin wato kissan Annajashi, su ne wanda suka yi hijira ta farko suka je a Habasha. Wa alu Abbas, sai kuma alayen Abbas wanda yake ammi ne na manzo sallallahu alaihi wasallama, abun da ya kama daga ‘ya'yansa sanannunsu akwai su Sayyidina Abdullahi ibn Abbas Bayan Sayyidina Abdullahi ibn Abbas akwai jikoki nasu kamar su Abi Ja'far al-Mansur, kamar su As-Saffah, kamar su Harun al-Rashid, al-Hadi, al-Amin, al-Ma'mun. Wannan duka sun duka jikoki ne na Sayyidina Abdullahi ibn Abbas. Qala kullu ha'ula'i hurima sadaqa? Qala na'am, rawahu Muslim. Yace waɗannan duka an haramta musu sadaka? Yace eh, na'am, hakika waɗannan duka suna daga cikin wanda aka haramta musu sadaka. Wa fi riwayatin, a wata riwaya daban, ala wa inni tarikun fikum thaqalain. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yana cewa hakika na bar muku nauyi guda biyu, ɗayansu kitabullah wa huwa hablullah, man ittaba'ahu kana 'ala al-huda wa man tarakahu kana 'ala ad-dalala. Kitabullah, wato littafin Allah, alqur'ani kenan, wa huwa hablullah, igiya ne da ake bukatan ka kai riko da shi, igiya ne da zai isar da kai zuwa yardan Allah subhanahu wa ta'ala. Man ittaba'ahu kana ala huda, igiya ne na alkawari da yake tsakaninka da Ubangijinka, riƙonka da shi yana nan tamkar aiki ne da abun da yake na alkawari da kai tsakaninka da Ubangijinka. Man ittaba'ahu kana al huda, wanda ya bi wannan alkur'anin nan yana kan shiriya. Wa man tarakahu kana ala dalala, wanda ya ƙyale wannan alkur'anin nan to fa yana kan bata, wato ya kasance cikin bata. Wa an Ibn Umar radiyallahu anhuma, Abdullah Ibn Umar Allah ya kara musu yarda, an Abi Bakr as-Siddiq mawqufan alayhi, sayyidina Abi Bakr as-Siddiq radiyallahu anhu, wannan hadisi ne mawquf akansa, annahu qala unqubu Muhammadan sallallahu alaihi wa sallama fi ali baitihi. Anan sai wannan hadisi ne mawquf. Idan an ce mawquf, wanda yake ya tsaya ne mawquf akan sahabi, mursal kuma shine na tabi'i. To a nan ya ce urqubullaha fi ali baiti Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam, wato ku kasance masu ba da wajibobi na haƙƙi da ya shafi manzo, da ya shafi gidan manzo sallallahu alaihi wa sallama, wajen kyautatawa alinsa, wajen kyautatawa alu baiti rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama. To idan ana magana akan alu baiti rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama, magana ne da yake da faɗin gaske. Daga cikin shahararrunsu akwai Sayyidina Ali Zain al-Abidin da yake ɗa ga Sayyidina al-Hussein bin Ali karramallahu wajha, wanda karama da kuma haske na bin manzo sallallahu alaihi wasallama da kuma haske na tsarkakan nan yana tare da su a koda yaushe. Wannan har ya sa ghira na Hisham bin Abdulmalik ya tashi lokacin gamuwansu cikin harami. Akwai lokacin da suka ci karo da shi a cikin harami, duk da shi Hisham bin Abdulmalik ya kasance shine jagora na daular musulunci a wannan din, badal an sayyidina badal an Hisham bin Abdulmalik. To kaga a zaman shi na jagora, ai kamata yi mutane hankalinsu ya zama ya karkata zuwa gare shi ne. Amma kuma mutane da suka ga jini na gida na manzo sallallahu alaihi wasallama sai suka kasance sun karkata zuwa gare shi. Cikin kankanin lokaci ya zo ya yi tawafinsa, duk da ana cikin zahma, wato an cika, an cika iyaka cika. To a nan sai ya yi shi bai san shi ba. Saboda me sa? Saboda hankulan fadawa da makusantan shi kada ya karkata gare sa. Sai ya yi tambaya irin na izgilanci cewa wane ne wannan? Wane ne wannan? Ya yi kamar wani abu ne wanda bai kai a san shi ba, ko kuma wane ne wannan, irin tambaya dai na ai da ya cika ya kai da na san shi. To a nan fa daga cikin tawagarsa Wani bai yarda ba sai da ya yi raddi kan hakan. Sai ya ce da shi: hadha alladhi ta'rifuhu al-batha'u wat'atuhu wal baytu ya'rifuhu wal hillu wal haramu, hadha ibnu khayri ibadillahi kullihim, hadha at-taqiyyu an-naqiyyu at-tahiru al-alamu, hadha ibnu Fatimata in kunta jahiluhu, bijaddihi anbiya'ullahi qad khutimu, وليس قولك من هذا بطائره، العرب تعرف من أنكرت والعجم، كلتا يديه غياث عم نفعهما يستوكفان ولا يعروهما هدم. A can dai gaba yana cewa: ma qala la qattun illa fi tashahudihi, laula tashahhudi kanat la'uhu na'am. To kaga a nan yana madhinsa da asalin madhi, inda ya bayyana masa cewa izgilinka da cewa wannan wane ne shi ba abu ba ne mai cutarwa gare shi, dan shi fa in baka sani ba, ai al'urbu ta'rifu man ankarta wal ajam. Wannan abun da kai baka san shi nan ba, Larabawa da ma Ajamawa gabaki ɗaya sun san shi. Kai ya ce albaitu ya'rifuhu wal hillu, duka wato gidan da kuke ciki na Alkaban ta san shi, wato Alharam ya san shi, sannan kuma Makka ta san shi, kuma babu abun da yake na damiri ko kuma zuciya da take da damiri face ta san shi. Sai ya ce shi mutum ne wanda bai taɓa ce babu ba, duk lokacin da ka ci haka ha ba ni za ka same shi da bayarwa. Ya ce bai san la ba a rayuwan shi kwata-kwata, duk lokacin da ka yi haka babu la a tattare da shi. Ya ce la ɗaya da na san shi da shi shine la ta kalmar shahada. To kaga alu baiti Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, Allah ya musu ɗaukaka da daraja. Akwai lokacin da Harun Rashid da Sayyidina Musa al-Kazim sun je harami, sun je ziyarar manzo sallallahu alaihi wasallama. A nan sai Sayyidina Harun Rashid ya so ya yi alfahari, kasancewansa shi jini ne na Al-Abbas am Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, yana daga cikin jikokin Al-Abbas. Sai ya ce yabna hammi, da ya zo sallamansa. Sai shi kuma Sayyidina Musa al-Kazim ya kusato kusa ya tsaya, sai ya ce shi kuma ya abati. Sai Harun Rashid ya ja baya ya ce na'am, haza huwa al-fakhr. To kaga wannan daga cikin wato kissoshi nasu, in kuma kana duba tarihinsu za ka samu abubuwa da yawa na wato karuwa. Shi Sayyidina Muhammad al-Baqir, idan kun duba Alkafi za ku samu ma akwai inda sallama ma na manzo sallallahu alaihi wa sallama ya tura da sallama gare sa, shi Sayyidina Muhammad al-Baqir. Sannan idan kuka duba kissa na Sayyidina Musa bin Sayyidina Muhammad al-Baqir, shi ma akwai lokacin da ya hadu da Shaqiq al-Balkhi. Da ya hadu da Shaqiq al-Balkhi, sai Shaqiq al-Balkhi a nesa da ya kalle sa, sai ya masa kallo na irin darwishi, sai ya ce wannan yana so ya zama kal mahujjaj, bari na zo na tsawatar mishi. Isowansa kenan sai ya ce da shi inna ba'da zanni ithm, kamun ya buɗe bakinsa. Sai ya ce da shi, sai ya ji a zuciyar shi ya ce hadha min awliya illah kashafani. Sai ya koma. Sai da ya je yayi tunani, yayi tunani, yayi tunani, sai ya ga kuskure ne, ya yi mummunan zato da bawan Allah haka, to fa gwara ya zo ya nemi yafiya daga gare sa. Yana isowa kan ya buɗe bakinsa ya ce da shi wa inni laghaffarun, kai baka karanta faɗin Allah wa inni laghaffarun liman taba wa amana wa amila salihan thumma ihtada ba? Sai ya ce hadha min al-abdali kashafani marratayn. Sai ya rabu da shi, ya juye. Bayan haka ba su ƙara haɗuwa ba, sai a wani lokaci ya same sa yana sallah, yana karkarwa, yana kuka, yana zub da hawaye. Da ya gama sallan shi sai ya ce ai wannan shine sahibina Da na ga abun mamaki tattare da shi. Ya ce bari na tsaya na duba na ga ya lamarin yake. Da ya gama sallah sai ya gan shi ya tafi wajen wani rijiya. Ya cilla gugan shi kenan cikin wannan rijiyan nan, sai igiyan ta zame, gugan ta fada ƙasa. A nan fa ya ce ya roƙi Allah, ya ce anta rabbi idha ihtajtu ta'aman wa qutan wa anta rabbi fi zama'i, ya ce la ta'dimniha ma li ghayraha. A nan ya ce wallahi ina gani, Shaqiq al-Balkhi yake faɗa, ya ce ina gani ruwan nan ta ɗago, ya ɗauki gugan shi, ya ce nan fa na ruga, na ce ba ni daga abun da Allah ya shayar da kai. Sai ya ce ya sha kuma ya karɓa, shi ma ya sha. Bayan ya sha ya karɓa ya sha, sai ba su ƙara haɗuwa da shi ba sai a harami ana tawafi. Sai ya ga mutane suna ta zuwa gurinsa, suna sumbatan hannun shi, suna gaisuwa da shi, suna dai mu'amala da shi, mu'amala irin ta girmamawa. A nan fa sai ya ce da Allah ku gaya mini wannan wane ne? Sai aka ce mishi ai wannan shine Musa bin Muhammad al-Baqir bin Sayyidina Ali Zain al-Abidin bin Sayyidina al-Hussein bin Sayyidina Ali karramallahu wajha. To sai ya ce hakan la yakunu mithlu ma ra'aitu illa fi mithli haula. Ya ce hakika haka yake, abunda na gani baya kasancewa in ba a irin waɗannan ba. Mutane ne wanda sun sadaukar da rayuwarsu gabaki ɗaya wajen abun da ya shafi neman yardan Allah ta'ala. Akwai lokacin da an rufe shi a zamanin Haruna Rashid, an rufe shi a cikin wato kurkuku. Wanda suke tsaye da shi suka ce idan ya yi sallan magariba to zai yi ta nafilfili ne har ya haɗa ta da isha. Ya zo ya yi sallan isha, sai kuma ya ɗauka bayan sallan isha yana ta godiya ma Allah subhanahu wa ta'ala har sallan asuba. Bayan sallan asuba sai ya zonna, idan ya zonna sai kuma ya ɗauke ta bayan walaha. Yana lokacin walaha yana yi zai tashi zai yi siwakinsa ya shirya, sai kuma ya kama walahan shi. Jim kaɗan sai ya samu tukuna ya yi barci. In ya yi barci ya tashi sallan azahar, bayan sallan azahar ɗin nan ya zonna zuwa sallan la'asar. In ya zonna bayan sallan la'asar yana ta wurudansa har faɗowar rana. To haka rayuwarsu take, haka rayuwarsu take. Shine wanda aka rawaito daga gare sa, aka tambaye sa cewa idan mutum yana cikin kunci ya zai yi? An tambaye sa akan hamdala da istighfari. Ya ce ai hamdala da istighfari kowanne da nata. Aka ce hamdala tana kawo ƙari, istighfari kuma tana kawo buɗi. To mu yi ta hamdalan ne mu ta samun ƙari, ko kuma mu yi ta istighfari ne mu ta samun buɗi? Ya ce ai ni da kowanne da ma'ajiyanta, kowanne da inda nake amfani da ita. Ya ce lokacin da nake cikin babu, tun da istighfari tana kawo faraji, tana kawo buɗi a wajen babu, to istighfari nake a babu. Ya ce a lokacin da akwai ɗin, a lokacin da nake da shi kuma ina riko da hamdala ne, tun da ita domin ƙari ne, mai yinta yana tare da ƙari. Kuma sannan sun kasance daga cikin a'imma wanda suka koyar da a'imma kamar su Imam Malik, su Imam Shafi'i, duk sun ɗauka daga gare su. Har ma za ka ji inda su Imam Malik suke cewa haddasani siqa, ishara ne da su, saboda wancan lokacin lokaci ne na adawa, lokaci ne da akwai kishi tattare da mutanen siyasa a wancan zamanin can, shi yasa suke ɓoye sunansu domin su kare su daga sharrin wato waɗanda suke da kishi irin ta siyasa da sauransu. Allah ya sa mu dace, Allah ya ba mu sa'a, Allah kuma ya ba mu haske da za mu fahimci wannan tafiyan. Idan Allah ya ba mu dama wani lokaci za mu ba da majalisi na tarihinsu, ko da dai na awa 1 ne ko awa 2 insha Allah. Lokaci ya zo kuma ba zai ba mu daman mu ci gaba ba. Wa akhiru dawana alhamdulillahi rabbil alamin.